Akwai wasu abubuwa biyu masu kama da juna waɗanda ake ganin su ne suka sa aka sauya wa Malam Abdul Jabbar wuri. Shekaru 4 kenan da Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ke zaune a gidan yarin Kurmawa a Kano, tun bayan da babbar kotun shari'ar Musulunci ƙarƙashin alkali Ustaz Ibrahim Sarki Yola ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa tuhumarsa da saɓo, duk da cewa malam yana ta musanta laifin kuma ya ɗaukaka ƙara. Sai dai kwatsam cikin dare ɗaya aka wayi gari an ɗauke malam daga Kurmawa tare da sauya masa wuri zuwa gidan yarin Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja, kamar dai yadda makusantansa suka tabbatar. To me ya faru ne a bayan fage? Wasu na ganin akwai abubuwa biyu masu ƙarfi da ake alakantawa da wannan sauyi. Abu na farko shine muƙabalar da aka yi wa Malam Lawal Abubakar wanda aka gabatar a Litinin ɗin da ta gabata. Wato dai muƙabalar da kwamitin shura ya shirya. Abu na biyu kuwa shine bidiyon nan na barazana daga wani mabiyi jim kaɗan bayan kammala wannan muƙabala, inda wani matashin mabiyin tafarkin Malam Abdul Jabbar ya saki bidiyo a kafafen sada zumunta yana cewa idan ba a saki Malam Abdul Jabbar cikin makonni 2 ba, za mu tashi mu fito da shi daga gidan yarin ta ƙarfin tuwo. Wannan barazana ta tayar da hankali sosai, inda mutane da dama suka fara zargin cewa hukumomin tsaro sun ɗauki matakin kare kai ne ta hanyar canza wa malam mahalli daga Kano zuwa Abuja. Shi kuwa mai magana da yawun hukumar gidajen yara a Kano, Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, ya tabbatar da cewa haƙiƙa dai an sauya wa Malam Abdul Jabbar wuri, amma ya ce dalilai ne na tsaro kuma ba zai iya bayyana su ba tunda bai kamata a yi zancen maganganun tsaro a kwararo ba. Tambaya a nan ita ce, yanzu ku jama'ar Annabi, a ganinku me ya haifar da wannan sauyi ne? Shin wannan abubuwa biyu ne suka haddasa hakan, ko kuwa dai akwai wata, ko kuwa akwai wani sirra ƙasa wanda bai fito ba tukunna? Sai na ji daga gare ku.
Sannan bugu da ƙari, muna da abubuwa daban-daban wanda muna da matuƙar kokonto a kansu, musamman ma duba da yanda malaman addinin Musulunci suka fi ƙarfafa ƙungiyoyi akan addininsu. Ma'ana, mafi yawancin malaman addini, idan fa lamari ne na ɗan siyasa, ba za ka ji sun ce ƙala ba, amma da a ce wani malamin addini zai faɗi wani abu ba daidai ba, to fa a lokacin za ka san da cewa akwai malami a wajejen inda kuke. Ma'ana, a lokacin za ka ga malamai daban-daban kowa yana ta tattofa albarkacin bakinsa, har ma ana shirya maganganu da cewa ya kamata a shirya muƙabala. Kuma mafi yawanci hakan ya fi ƙarfi ta ɓangaren Izala da kuma ɗariƙa da Ahlus Sunna. Shin me yasa hakan yake faruwa? Malaman addini daban-daban sun yi wa suna yawan wasa da damar su, inda suke ganin cewa hakan fa shine cinyewa babban burinsu, su ga cewa ɓangaren malaman Izala sun fi na Ahlus Sunna, ko ɓangaren Ahlus Sunna sun fi na Izala, ko kuma na ɗariƙa ya fi na Shi'a, ko na ɗariƙa ya fi na Tijjaniya. Ma'ana dai ƙungiyoyin malamai kowa so yake ga cewa shine, inda kuma mu a ganin mu, mu a matsayin mu na almajiransu, bai kamata a ce su ɗiga hakan ba, kamata a ce su yi waiwaye ta ɓangaren lamarin abin da yake gudana a cikin siyasa. Menene yake gudana a cikin siyasa? Shine kamar rashin tsaro. Shin a Najeriya muna cikin tsaro ko kaɗan? Idan kai kana cikin tsaro, ka sani cewa fa wallahi akwai waninka wanda a gidansu babu wanda ba ta ɗaukewa ba. Musamman ma da muka shirya da wani bawan Allah, inda ya tattauna mana, inda muka tattauna da shi, inda ya faɗi wasu batutuka daban-daban akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma ɓangaren rashin tsaron, inda ya bayyana cewa akan idansa aka ɗauke mahaifiyarsa, sannan kuma bugu da ƙari akan idansa aka ɗauke mahaifinsa, sannan kuma bugu da ƙari akan idansa aka ɗauke matarsa, sannan bugu da ƙari akan idansa aka ɗauke ɗansa, sannan bugu da ƙari akan idansa aka ɗauke yayarsa, sannan bugu da ƙari akan idansa aka ɗauke yayansa, sannan bugu da ƙari akan idansa aka ɗauke ƙaramar 'yarsa. Wanda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya yi wajen ganin cewa ya kare su, amma me aka yi mishi dukan da har sai da ya faɗi ya suma, wanda har aka ɗauke su bai ma san halin da yake ciki ba, wanda su da kansu yan uwan sun bayyana cewa sun ɗauka ma ya riga ya mutu, wanda shi da kansa ya bayyana cewa ya ɗauka ya riga ya mutu, domin sai ya ɗauki kwanaki kwana ɗaya da wasu 'yan awanni sannan ya farfaɗo. Wanda hakan ya yi matuƙar ɗaga hankali. Ta ya wannan bawan Allah kuke tunanin cewa zai manta da wannan mulkin? Sannan kuma bugu da ƙari fa, akwai fa shi ma bawan Allah da muka tattauna da su, wanda suka bayyana cewa ba sai su ma kansu ba su faɗa mana a cikin wace jiha ba ne, sannan ba su faɗa mana wanne irin ofis ba ne, ma'ana ofin Hisba ne ko ofin 'yan sanda ko na Karota ko ofishi ne na civil defense ko ofishi ne na sojoji ko na immigration ko na custom ko kuwa dai wanne ofishi ne. Amma ya bayyana mana cewa akwai fa lokacin da su kansu su bi aka ɗauke su, wanda akalla sun kai kimanin sati 3 a ɗaɗɗaure, inda kamar yadda ya faɗa ya ce wallahi a gurin da aka ɗaɗɗaure su, ya ce kamar take ne, ma'ana kamar ka je kasuwa ne Kasuwar dabbobi, kaga wannan dabbobin na mutum na wane ne, wannan dabbobin na wane ne, wannan dabbobin na wane ne. Yace wallahi haka zaka je ka samu mutane tsibi tsibi. Kuma kowanne mutane akwai wato masu garkuwa da mutane da bindigogi a hannunsu waɗanda suke kula da su. Sannan kuma ya ce kowace rana akwai mutanen da ake adadin ake warewa wanda ake azabtar da su, a azabtar da su da safe, a azabtar da su da rana, a azabtar da su da dare. Ma'ana wannan azabtarwar wai shine lokacin da za a sallame ka ko lokacin da za a buƙaci kuɗin fansa a gurinka ya kusa. Da haka gara a azabtar da kai sosai, wanda idan ƴan uwanka suka tashi magana da kai, za ka yi magana cikin masifa, za ka yi magana cikin wato tsoro da fargaba, domin za ka yi magana cikin maraice domin a turo da kuɗin. Inda bawan Allah ne ya bayyana mana cewa wallahi shi dai wani iko na Allah, akwai ranar da Allah ya kawo ruwa. Ruwan yana da matuƙar ƙarfi, inda ya bayyana cewa dalilin wannan ruwa Allah ya kuɓutar da su, wanda ya ce shi kansa bai san yadda aka yi suka kuɓuta ba. Amma dai sun dai wayi gari dai inda suka ga cewa da shi da wani abokinsa Allah ya kuɓutar da su. Sai suka ga cewa tun daga bindigogi a banza, bari su ɗauki bindigogi domin su kare kansu, domin jeji za su shiga, kuma jeji ba gida gaba gida baya. A taƙaice dai ba su san inda za su shiga ba. Inda ya bayyana cewa a wannan lokacin fa inda suka taho da bindigogi guda biyu, domin su a yanda suka yanke wannan bindigogin za su zama kamar hujja a gurinsu na cewa garkuwa aka yi da su, ko babu komai ma'aikata za su taimaka musu wajen ganin cewa sun miƙa su zuwa ga iyalansu. Amma sai aka samu akasin hakan bayan sun fito bakin titi, ɗayan wanda muka yi shirar da shi inda babu yanda bai ba kan cewa lalle lalle su fa zubar da bindigogin nan, domin hakan ne shi mafi alkhairi a gare su. Inda shi kuma ɗaya ya matsa cewa ya kamata a kaiwa hukuma wannan bindigogi, domin idan aka kai musu ko babu komai ai an rage barna, sannan kuma bugu da ƙari wannan makamai za su taimaka musu wajen hujja ce mai ƙarfi domin a miƙa su ga iyalansu. Amma wani iko na Allah da aka je ba sai reshe ya juye da mujiya, inda aka zube su a bayan kanta. Wani iko na Allah inda ɗaya yake bayyana mana cewa wallahi akan idonsu masu garkuwa da mutanen mutum biyu suka zo suka karɓi bindigoginsu. Wa iyazu billahi. Kuma fa abin da zai baka mamaki, masu garkuwa da mutanen bayan sun zo sun karɓi bindigogin nasu, ba fa wani dogon turanci suka yi ba, kawai zuwa suka yi suka ce cikin yaren Fulatanci suka bayyana cewa akwai bindigoginsu. Aka ebo bindigogin nan guda biyu aka basu. Kuma inda suka kallaci wayanda suka yi garkuwa da mutanen mutum biyun nan, maimakon a kama wayannan masu garkuwa da mutanen, wallahi ba su kama su ba, inda suka bar su suka tafi. Su kuma wayannan mutane biyun nan daga ƙarshe fa reshe ya juye da mujiya, inda aka dinga azabtar da su, ana dukan su, wai ana tuhumar su, wai a ina suka samu bindigogi, mutane nawa suka yi garkuwa da su, mutane nawa suka kashe, kuɗaɗen fansa nawa suka karɓa. Inda ya bayyana cewa akalla da suka ɗauki kimanin wata guda suna cin azaba. Sannan bugu da ƙari fa abin da zai ƙara ƙona ma rai, inda ya suka bayyana cewa wallahi a lokacin da idan inda ka san awakai haka suke ɗaure su, maimakon a sa su a sel, domin idan Allah ya sa shugabanni ko wani mai adalci a cikin ma'aikatan ya zo zai iya tambaya me ya faru, ba su sa su a nan ba, sai suka kai su can cikin wani kango suka ajiye su. Kuma wani iko na Allah da suka je ba ma iya su kaɗai ne a gurin ba, suna da yawa su ma dai a gurin, a cikin wani kango ne inda aka ɗaɗɗaure su a cikin wani ƙarfe, ɗaurin da babu yanda ka iya. Inda ya bayyana cewa a rana idan ana matsanancin rana shine za a ba su ruwa sau biyu, kuma ruwan sau biyun kamar a ce leda fiya wata ce a raba musu biyu, domin ruwa ne wanda bai wuce makurwa 3 zuwa 4 ba. Inda ya bayyana mana kenan. Yace abinci kuma ana ba su abinci wajejen ƙarfe 4 zuwa 4:30. A wannan lokacin ƙishin ruwa ya gama galabaita su, a wannan lokacin suna matuƙar jin ƙishin ruwa, sai a ɗauko garin kwaki da wani abu. Inda ya bayyana cewa garin kwakin idan aka ba su babu ruwa, garinsu ake ba su ba a tare da an jiƙa ba. Sannan kuma akwai wani abu a ciki mai danƙo wanda idan kana cin garin kwakin zaka dinga jin wani danƙo a cikin maƙogwaronka, wanda kana ci kana aman jini. Ice a haka saboda kana cikin masifa dole a haka zaka ci wannan abincin. Amma inda ya bayyana cewa wani lokacin ma sai kaga suna son su ci amma babu dama, domin azabar da za su fuskanta ta fi azabar da yunwa take musu. Wannan bawan Allah ya ci gaba da gaya mana cewa tabbas sun ga musifu daban-daban, wanda musifin ba za su iya wannan ba, wanda kuma daga ƙarshe wani iko na Allah su ma dai sai Allah ya kawo ta kuɓuta, wani babba ya shiga ɓangaren, yana shiga ya gansu inda yake tambaya wa'annan me ya faru, inda suka kwashe labari suka gaya mishi. Wannan abin yayi matuƙar ba su mamaki. Cikin wani iko na Allah wannan babban cikin fushi ya kwakwance su, inda iji ya tuhumi wannan ma'aikata me ya faru, inda suka kasa bashi amsa, Allah ya rufe musu baki. Inda a lokacin Allah ya taimaka aka kai su asibiti, aka taimaka musu, aka duba lafiyarsu, sannan aka miƙa su ga iyalansu. Inda tun daga wannan lokacin wa'annan mutane biyu, ko mu ce wannan wanda ya bamu labari, ya ce har duniya ta tashi ba zai ƙara yarda da wani ma'aikacin tsaro ba, domin ya fahimci cewa duniya ta lalace. Shin laifin wane ne? Laifin shugabannin namu ne, ko ko laifin jami'an tsaro ne, ko ko laifin mu ne, ko ko laifin wato 'yan siyasa ne?